Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan yammaci, ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai sake ganawa da 'yan ƙwadago kan ƙarin albashi a ranar Alhamis mai zuwa. Idan muka leƙa jihar Kano kuwa, za ku ji cewa kotu ta tabbatar da naɗin Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. A nan kuwa, wani tsohon malamin ƙungiyar malamai ta ƙasa wato ya yi kira ne ga gwamnatoci cewa su inganta walwalan malamai. A nan kuwa za ku ji cewa 'yan bindiga sun kashe mutane huɗu sun kuma sace 150 a jihar Zamfara. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewa kotu ta kori ƙarar da aka shigar kan wato ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙasar Amurka Donald Trump kan ɓoye bayanan sirri. A ɓangaren kasuwanci kuwa, za ku ji cewa matakin da Najeriya ta ɗauka na shigo da abinci babban kuskure ne. A ɓangaren nishaɗi kuwa, za ku ji cewa kamar da wasa, Umar Bush ya samu mukami a fadar shugaban ƙasa. A ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa an raba takalmin zinare shida a gasar Europar bana ta shekarar 2024. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da yammaci tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan da zan karanto. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai sake ganawa da wakilan haɗaɗɗun ƙungiyoyin ƙwadago na 'yan kasuwa a ranar Alhamis mai zuwa. Ministan yaɗa labarai Idris Muhammad shine ya faɗa wa manema labaru a fadar shugaban ƙasa cewa shugaban ƙasan zai ɗaura ne kan tattaunawar da suka fara a makon da ya gabata, inda suka kasa cimma wata matsaya kan sabon mafi ƙanƙantar albashi. Ganawar tasu dai na zuwa ne yayin da ƙungiyar ƙananan hukumomi ke neman bullo da sabon tsarin ba su kasonsu na ƙananan hukumomi 774 a faɗin ƙasar nan. Yayin da gwamnati ta tsaya akan tsayin daka ta da yayin da gwamnati ta tsaya akan tayin da ta yi na naira 62,000, 'yan kwadagon dai su ma sun kafe kai da fata, inda suka ce lallai sai naira 250,000 a matsayin sabon mafi kankantar albashi, wadda doka ta ce a dinga duba shi duk shekara 4. Gwamnati dai ta ce ta ba wa kowace jiya haɗi da Abuja tirelar shinkafa 20 domin rabawa talakawa. A cikin wani labarin kuwa, ministan watsa labarai na wato Muhammad Idris ya tabbatar da wato hakan ne bayan kammala taron majalisar zartaswa a jiya Litinin. Ya ce kowace jiha tirela tana ɗauke da buhun shinkafa 1,200 wanda nauyinta ya kai kilogiram wato 25 da aka ba wa gwamnonin jihohi a wani mataki na rage wa talakawa raɗaɗin ƙarancin abinci da tsadarsa da ake fuskanta a ƙasar nan. Gwamnatin tarayya dai ta ce tana fatan gwamnonin jihohi za su raba kayan abincin ga mabukata a matakin jiha da ƙananan hukumomi. Ana dai fama da tsadar kayan abinci da ake alakantawa da matsalolin tan arziki wadda janye tallafin mai da matsalar tsaro suka haddasa tun farko. Gwamnatin tarayya ta ce ta cimma yarjejeniya da hukumomin haɗaɗɗiyar daular Larabawa domin ci gaba da zirga-zirga tsakanin ƙasashen biyu.
Hakanan na nufin cewa 'yan Najeriya za su iya ci gaba da zirga-zirga zuwa birnin Dubai na ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular ta Larabawa. A cikin wata sanarwar da ministan yaɗa labarai na ƙasar, wato Muhammad Idris, ya fitar, ya ce bayan nasarar da aka samu wajen tattaunawa, an kuma cimma yarjejeniya tsakanin gwamnatin an cimma matsaya tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wadda za ta baiwa wasu wato masu riƙe da takardar tafiya ta fasfon Najeriya samun izinin yin tafiya zuwa Haɗaɗɗiyar Daular ta Larabawa. Sanarwar ta bayyana cewa yarjejeniyar za ta fara aiki ne daga wato yau 6 ga watan Yulin shekarar 2024. Wannan dai yana zuwa ne sama da shekaru 2 bayan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta dakatar da bayar da takardar biza ga 'yan Najeriya sanadiyar rudani na diflomasiya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ne na daga cikin ƙasashen da al'ummar ƙasar nan ke yawan ziyarta, ko dai domin kasuwanci ko kuma shaƙatawa. Wata babbar kotun jihar Kano da ke arewacin ƙasar nan da ta haramta wa Aminu Ado Bayero ayyana kansa a matsayin sarkin Kano. Alƙaliyar kotun, mai shari'a Amina Adamu Aliyu, ce ta bayar da umarnin a zaman da ta yi a jiya Litinin. Kazalika ta haramta wa sarakuna huɗu da gwamnatin tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta ƙirƙira ayyana kansu a matsayin sarakunan Bichi, Gaya, Ƙaraye da Rano da mai da Rano, wato Ƙaraye da Rano. Dama dai tuni gwamna Abba Kabir Yusuf ya rusa dokar da ta ƙirƙiri masarautun nasu, sannan ya dawo da Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Kwamishinan shari'a na jihar Kano da kakakin majalisar dokoki da sauran 'yan majalisar dokokin jihar ne suka shigar da kara a gaban kotun ta hannun lauyan su Ibrahim Isa wadda wato Wangida a ranar 27 ga watan Mayu, inda suka nemi ta hana Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna kiran kansu a matsayin sarakuna. Mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta ce majalisar dokokin jihar Kano tana da ikon kin kwaskwarima ga dokokin jihar domin tabbatar da zaman lafiya, kamar yadda ta yi wa dokar masarautun jihar gyaran fuska. Kotun ta gargaɗi 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da su guji duk wani wato abu da zai ci karo da dokar masarautu da jihar Kano ta aka rusa ta a shekarar 2024. A wani labarin kuwa, majalisar dokokin Kano ta amince da dokar kafa masarautu uku masu daraja ta biyu. An ai wato a yayin zamanta na yau Talata ne majalisar ta yi wa dokar karatu na biyu da na uku. Sabuwar dokar dai ta tanadi Gaya, Ƙaraye da Rano a matsayin ƙananan masarautu, kuma dukkansu za su kasance ne a ƙarƙashin masarautar Kano mai daraja ta ɗaya. Masarautar Rano na da ƙananan hukumomi uku na Rano da Bunkure da Kibiya. Masarautar Ƙaraye na da biyu, su ne Ƙaraye da Rogo, sai kuma Gaya da ke Gaya da Ajingi da kuma Albasu. Jam'iyyar APC shirya Arewa ta Tsakiya ta gargaɗi matasa da ƙungiyoyi da ke shirin yin zanga-zangar adawa da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Jam'iyyar ta ce irin wannan wato shawarar ba za ta yi tasiri ba, kuma illa ce ga ci gaban ƙasar nan a halin yanzu. Tana mai kira ga masu shirya gangamin da su sake tunani tare da dawo da matasa kan hanyar daidai. Shugaban jam'iyyar, Alhaji Sale wato Munduk Zazzaga, wanda ya yi wa manema labarai jawabi a ranar Litinin a Jos, babban birnin jihar Plateau, ya ce ya kamata masu kira a gudanar da zanga-zangar su yi lura da halin da ake ciki a ƙasar nan. Zazzaga ya ce shugaba Tinubu na ƙoƙarin mayar da ƙasar nan da kan turban ci gaba, inda ya buƙaci 'yan Najeriya da su mara masa baya. Gwamnatin jihar Kano ta gabatar da sababbin tuhume-tuhume kan tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Abdullahi Umar Ganduje, da tsohon kwamishinan shari'a na jihar, Musa Lawan. An zarge su ne da karkatar da naira miliyan 240. Har wa yau dai an zarge su da haka dai wajen aikata laifi da karkatar da dukiyar gwamnati, wadda hakan ya saba da sashi na 308 da kuma 309 na kundin laifuka. A sabuwar tuhumar dai an ce sun karkatar da kuɗaɗen ne domin amfanin kansu, wadda hakan ya haifar da gwamnatin jihar Kano a asara. Masu gabatar da karan suna shirin gabatar da shaidu guda huɗu kan zargin cewa Ganduje da Lawan sun yi amfani da mukamansu wajen karkatar da kudade don shari'ar ma'aikatar jihar Kano da hukumar EFCC ke gudanarwa. An ce kuɗaɗen an yi amfani da su ne wajen hana EFCC binciken zargin cin hanci da rashawar da take yi wa Ganduje.
Kotun bata sanya ranar da za a fara sauraron shari'ar ba. Wannan shari'ar ta shiga jerin shari'ar da Ganduje ke fuskanta a jihar. Idan ba manta ba dai, Ganduje da matarsa da wasu na ke fuskantar tuhume-tuhume da suka haɗar da cin hanci da karkatar da kuɗaɗen jama'ar jihar. An ɗage sauraron shari'ar har zuwa watan Oktoba domin ci gaba da shari'ar, duk da cewa kotu ta ƙi amincewa da neman kama wadda ake tuhuman. Babbar alƙalin alƙalan jihar Adamawa, mai shari'a Hafsat Abdulrahman, ta rantsar da sababbin shugabannin ƙananan hukumomin jihar 21 a jiya Litinin 15 ga watan Yulin shekarar 2024. Hakan ya biyo bayan zaɓen da hukumar zaɓe ta jihar, wato ARSIEC, ta gudanar a ranar Asabar 13 ga watan Yuli, inda jam'iyyar PDP ta lashe dukkanin kujerun shugabannin ƙananan hukumomin 21 da na kansiloli 225, yayin da jam'iyyar NNPP ta samu kujerar kansila ɗaya a ƙaramar hukumar Demsa. Da yake jawabi a taron, Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri ya kalubalanci shugabannin da su guji wato cin hanci da rashawa tare da wato rungumar kowa da kowa a gwamnatinsu. Gwamnan ya kuma gargaɗi sababbin shugabannin da kansiloli da su guji rashin zuwa aiki a kan lokaci, domin gwamnati mai ci ba za ta lamunci irin wannan ɗabi'a ta yadda shugabanni zai yi watsi da aikinsa ba ba tare da wani dalili ba. Gwamna Umaru Fintiri ya jinjina wa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar, wato ARSIEC, bisa gudanar da zaɓen da aka amince da shi a matsayin wadda ya fi kowanne inganci a tarihin jihar Adamawa. Haka kuma gwamnan ya taya shugabannin jam'iyyar PDP da shugabannin murnar nasarar da suka samu a lokacin zaɓen, inda ya buƙaci jama'a da su ci gaba da kasancewa masu biyayya da goyon baya ga gwamnatin sa domin ci gaban al'ummar jihar. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar, Barista At Shehu, a jawabinsa ya tunatar da shugabannin da aka rantsar cewa an zaɓe su ne bisa mutuncin Gwamna Umaru Fintiri, inda ya buƙace su da su koyi da shi tare da samar da shugabanci na gari. Wani tsohon shugaban ƙungiyar malamai ta Najeriya, wato NUT, reshen jihar Gombe, Comrade Usman Dauda Kodom, ya yi kira ga gwamnatoci cewa da su inganta walwalan malamai, domin hakan shine ingantaccen hanya na bunƙasa ilimi. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton. 'Yan fashin daji sun kashe mutane wato huɗu, suka yi garkuwa da wasu 150, ciki har da jarirai, a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Ƙaura Namoda ta jihar Zamfara. A ranar Lahadi ne da 'yan fashin dajin suka kai harin, inda suka yi wannan aika-aika a ƙauyen Ɗan Isa da ke kan tazarar kilomita 14 daga Gusau, babban birnin jihar. 'Yan fashin dajin sun yi wannan ɗanyen aikin ne a Ɗan Isa kimanin mako guda da suka sako mutane 46 da suka sace a ƙauyen Dogon Kade bayan karɓar kuɗin fansa na naira miliyan 21. Wani magidanci a ƙauyen Ɗan Isa ya tabbatarwa da manema labarai cewa 'yan fashin dajin sun yi awon gaba da matarsa a yayin harin da suka shafe kimanin awa 6 suna cin karensu babu babbaka tun daga misalin ƙarfe 3 na ranar Lahadi. Ya bayyana cewa 'yan fashin dajin sun zo ne akan babura kimanin 150, kowanne da mutane uku a kansa, inda suka fara harbin kan mai uwa da wabi. A baya-bayan nan dai 'yan bindiga sun yi na yawaitan kai hare-hare a sassan jihar ta Zamfara. 'Yan bindigar sun kuma laftawa wasu yankunan harajin kuɗi kusan naira miliyan 150 a matsayin sharaɗin barin mazauna yankunan su noma gonakansu. Wasu daga cikin ƙauyukan sun biya nasu harajin, a yayin da wasu ke faɗi tashin haɗa kuɗaɗen ƙasa, kasancewar a wannan mako dai wa'adin biyan harajin ke cika. Ƙauyukan da abin ya shafa su ne 'Yan Dolin Ƙaura miliyan 15, Gidan Zaki miliyan 15, Kanwa miliyan 20, sai kuma Kaiwa Lamba sai kuma miliyan wato 20, haka Gidan Ɗan Zara miliyan 22, Jinkirawa miliyan 16, sai kuma Dumfawa miliyan 16, wato miliyan 16, hakanan kuma wato Ruguje miliyan 7, wato Babani miliyan 3, sai kuma Gidan Dumawa miliyan 4. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta Najeriya, MURIC, ta yi watsi da matakin gwamnatin jihar Oyo ta wato da ɗauka na sauya sunan wani shahararren masallacin tsakiyar birnin Ibadan da ke kan titin Iwo da gwamna Seyi Makinde, wadda ta ce ba musulmi ba ne ya yi. Ƙungiyar ta kuma buƙaci a gaggauta mayar da sunan masallacin tun a asali.
MURIC ta zargi gwamna na jihar Oyo da wuce gona da iri, musamman kan ɗabi'unsa da ta ce yana yin shishigi cikin harkokin addinin Musulunci. Wani abu da MURIC ta ce ya sanya sunansa bangon babban masallacin, alhali wato yana a matsayin Kirista bayan kammala babban masallacin Adoba, cikin cin fuska ne ga al'ummar Musulmi a jihar. A don haka ta buƙaci gwamnan da ya bayar da umarnin cikin gaggawa a cire sunansa daga bangon masallacin. Ƙungiyar ta gabatar da buƙatar hakan ne a cikin wata sanarwar da babban darakta Farfesa Isaac Akintola ya fitar. MURIC ta ce matsalar ita ce gwamnan ya sanya wa masallacin sunansa, kuma abinda ba za su amince ba ne. Dalili kuwa shine ba kuɗinsa aka sake gina masallacin ba, ya yi amfani da kuɗin jihar, wato gwamnatin jihar Oyo ne wajen sake gina masallacin, a cewar ta. Bugu da ƙare, shi ba Musulmi ba ne, ya yi hakan ne kawai a matsayin makamin wato yaƙin neman zaɓe. Wannan masallacin da ke bayan babban masallacin da ke tsakiyar birnin ya shafe shekaru aru-aru yana wannan waje, kuma Musulmai na sallah a cikinsa ba tare da wata matsala ba. Su Musulmi sun ji takaici da faruwar wannan al'amari, in ji sanarwar. Masallaci dai da sunan gwamna a matsayin ɓatanci ga wurin ibadar Musulmi, bisa la'akari da cewa Gwamna Makinde ba Musulmi ba ne. A shekara ta 2019 gwamnatin jihar Oyo ta rusa babban masallacin Adoba da ke kan titin Iwo Ibadan domin fitar da hanya ga tashar motocin bus da ta kudurta ginawa a shekarun baya, inda a yanzu ta sake gina wani masallaci a madadin tsohon masallacin da aka rushe. A cikin ɓangarorin masallacin da akwai makarantar koyon Larabci da cibiyar bincike da wato ɗakin littattafai da karatu da ɗakin taro da filin ajiye motoci wadatattu, hanyoyin sadarwa da dai makamantansu. Kuma ƙungiyar ta yaba da samar da duk waɗannan, sai dai tun bayan sauya sunan masallacin da sunan Gwamna Makinde, lamarin ya fusata ƙungiyar ta MURIC, tare da zargin cewa gwamnan ya yi haka ne domin neman suna. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin dakatar da tilasta fara aiwatar da rajistar motoci na e-Central Motor Registry, wato ECMR, da aka shirya daga ranar 29 ga watan Yuli. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ACP wato Olumuyiwa Adejobi shine ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa, inda ya ce an dakatar da shirin, wato an dakatar da wato shirin tilasta dokar ne domin baiwa jama'a damar wayar da kan jama'a da fahimtar da su kan tsari da fa'ida na ingancin rajistar wato ECM ɗin. A cewar sa, duk jami'in da aka samu suna zamba ko cin zarafin jama'a da sunan basu da takardar wato shaida ta ECM ɗin, rundunar za ta hukunta su, inda ya buƙaci jami'an 'yan sanda da su daina neman takardar shaidar wato ta EMSR ɗin, yana mai cewa za a aiwatar da dokar ne da ta musamman wadda za a ranar da za su wato ranar da ga baya za su sanar da ranar daga baya. Adejobi dai ya ce an fito da rajistar amfani da ECM ne domin magance ƙalubalen laifuka da suka shafi ababen hawa da kuma kare haƙƙin jama'a da na kamfanoni da kuma na'urar tantancewa ta 'yan sanda, domin inganci da tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar Najeriya baki ɗaya. Dalilin haka kakakin rundunar 'yan sandan ya yi kira da a samu fahimta da goyon bayan 'yan Najeriya masu kishin ƙasa da su yi rijistar ta tsarin ta EMCR. A ci gaba da lalubo hanyoyi na magance matsalar matasa 'yan kalare a jihar Gombe da suka zamto abun dubawa ga jama'a, babban limamin masallacin Juma'a na asibitin koyarwa wato na tarayya da ke Gombe, Sheikh Adamu Muhammad Dakoro, ya yi kira ga gwamnatoci da cewa su shiga wurin faɗaɗa ƙoƙari da ake na kyautata rayuwar matasa 'yan kalare. Wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami na ɗauke da ci gaban rahoton.
Idan dai za a iya tunawa, matsalar matasa 'yan bangar siyasa da aka fi sani da 'yan kalare a Gombe matsala ce da ta so ta gagari kundila, take kuma jefa fargaba a zukatan jama'a da dama, saboda aika-aikar 'yan kalaren wani zubin tana kaiwa ga asarar rayuka da dukiyoyin jama'a. Damuwa da illan matsalar 'yan kalaren ya sa kwamishinan 'yan sandan jihar Gombe CP Hayatu Usman a kwanakin baya janyo wasu matasa 'yan kalare a jiki, har ya kai ga sun ce sun tuba, sun zo da makamansu. Aka kuma shirya Wani nasiha na musamman ga matasan, inda babban limamin masallacin Juma'a na asibitin Kwaro na gwamnatin tarayya da ke Gombe, Sheikh Ado Muhammad Dokoro, ya gabatar musu da nasiha mai tsawo mai kuma ratsa jiki, inda ya jaddada muhimmancin da ke akwai gwamnatoci a dukkanin matakai su fara da irin wannan yunkuri da ke da manufar kyautata rayuwar matasan da kuma ta al'ummarsu.
Dan Allah gwamnati ta ji tausayin mu ma, ta taimaka ta faɗaɗa wannan aikin. A yi amfani da malaman addini musulmai da kiristoci, a rinka tare irin waɗannan mutane ana musu lacca. Rawanci ba abin da yake faruwa rashin wayarwa ne. Wallahi wani abun idan ka zauna da su, nadama suke su makaran kansu, suna neman yadda za su yi. So gwamnati ya kamata ta buɗe wannan al'amari. Kuma ni a gona, a yi haƙuri, ni a gona wallahi a gyara waɗannan ya fi kai mana ƙaton titi, don mu da kanmu za mu zo mu yi titin. Wallahi za mu yi. Saboda haka in kai karatu komai mukaman za ka iya takawa. Ai da kake bin mota yanzu ta an sa mata tinted baka, kana ta binta kana cewa sai an yi, shi yana ciki ya yi ai. Kai ne baka yi ba ai, kana cewa sai an yi, waye zai maka? To kai baka yi ba. Ba haka kuke bin mota ba, ana sai ka yi, ya yi ai. Yana cikin mota AC yana buga shi, ba ka iya maganin fuskarsa, kai kana rana kana garuwa kana cewa sai ya yi, ya yi. Kai kuma ba kai ba kai komai ba, baka kama hanya ko ɗaya ba daga ciki, babu ilimi, babu addini, babu sana'a, za ka sha wahala. Saboda haka ku tsaya ku yi abin da ya kamata. Ma muka fatan alheri. Allah Ubangiji ya tabbatar da zukatanku akan daidai tare da namu.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa.
Gwamnatin tarayya ta ce ta kwaso 'yan ƙasar ta 190 daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, yayin da ƙasashen ke shirin gyara alaƙar diflomasiyya a tsakaninsu. A cewar shugabannin hukumar bada agaji ta wato NEMA reshen yankin Arewa ta Tsakiya cikin wata sanarwar wato Bashir Garga, matafiyan da sun isa filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da misalin ƙarfe 5:53 a wato a ranar Talata. Sai dai sanarwar da bata bayyana cikakken dalilin da ya sa aka kwaso su ba, amma kan yakan ne akasari idan 'yan ƙasa suka samu matsalar da bata saba za su ci gaba da zama a ƙasar da suke ba. Hukumomin da ke da alhakin abin sun tantance mutane kuma aka faɗakar da su game da muhimmancin ɗa'a bayan dawowarsu Najeriya, in ji sanarwar. Komawar tasu daina zuwa ne ƙasa da kwana ɗaya da sanarwar da gwamnatin ƙasar nan ta bayar cewa ita da wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun cimma yarjejeniyar za ta kai ga ɗage haramcin baiwa 'yan Najeriya bizar shiga Dubai, babban birnin na Daular Larabawa, bayan sama da shekara ɗaya da hana su. A shekarar da ta gabata ne dai Najeriya ta kwashe jimillar 'yan ƙasarta 542 daga ƙasar da ke yankin Larabawa na Gabas ta Tsakiya. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa Annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa. Labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana matuƙar damuwa game da halin da ake ciki a Gaza, yana mai cewa babu wani tudun mun tsira a baki ɗayan yankin. Girman yaƙin da kuma bala'in da ke faruwa a Gaza ya wuce a misalta kuma ba abu ne da ya kamata a jura ba. Kowane sashi da yankin yana iya zama wurin kisa, in ji Guterres a saƙon da ya wallafa a shafinsa na X. Ya ƙara da cewa lokaci ya yi da ɓangarorin da ke yaƙi da wato yaƙi za su nuna jajircewa wajen kawo ƙarshen ta hanyar amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta. A gefe guda kuma, Stephane Dujarric, wadda shine mai magana da yawun Guterres, ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira dukkanin ɓangarorin da su yi biyayya ga dokokin jinƙai na duniya, sannan su yi matuƙar taka tsantsan domin tsare rayukan fararen hula da kayansu. Dujarric ya bayyana cewa ofishin da ke kula da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato OCHA, ya ce korar da Isra'ila take yi wa Falasɗinawa daga gidajensu kulliyomin ta sa iyalai na ci gaba da fuskantar wato ukuba da ukuba a Gaza, inda aka bar su da zaɓi biyu: ko dai su tsaya a gida a kashe su, ko kuma su tafi wuraren da ba su da cikakken tsaro. Sojojin Isra'ila dai sun kashe wani matashi Bafalastine wato a birnin Al-Bireh da ke gabar yammacin kogin Jordan, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Falasɗinu ya rawaito. Wasu majiyoyi na hukumomin tsaro sun shaidawa kamfanin dillancin labarai cewa Isra'ila ta kashe Ahmed Ramzi Sultan mai shekara 20 lokacin da ake taba ta kashi tsakanin dakarun da wasu Falastinawa a arewacin Al-Bireh. Sojojin Isra'ila dai sun kwashe awanni riƙe da gawarsa kafin su miƙa ta ga ma'aikatan kiwon lafiya, wadda suka kai ta asibitin Palestine Medical Complex da ke Ramla. Shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da kashi 99 na ƙuri'un da aka kada a cewar sakamakon zaɓe na farko. Kashi 79 dai na ƙuri'un da aka kada wadda hukumar zaɓen ƙasar ta fitar da yammacin jiya Litinin. Kagame, wadda ke kan karagar mulki a matsayi daban-daban tun a shekarar 1994, ya samu nasara da irin waɗannan adadi a shekarar 2017. Jama'a dai sun yi ta haƙurin tsayawa kan layi cikin tun daga ƙarfe 7 na safe agogon ƙasar a ranar a jiya Litinin don kaɗa ƙuri'unsu, suna masu cewa sun ji daɗin gudanar da ayyukan suna 'yan ƙasa. Wasu sun shaidawa manema labarai cewa suna son shugaba wadda zai iya aiwatar da abin da jama'a ke so. Wasu kuma suna cewa sun ga ci gaba kuma za su kaɗa ƙuri'a domin a ci gaba da hakan. Kagame dai ya kaɗa ƙuri'arsa da misalin ƙarfe 1:30 na rana agogon ƙasar a gida wata wato cibiyar zaɓe a Kigali. Ya ce abubuwan da ya sa a gaba a cikin a gina ƙasar da kuma wato bunƙasar ƙasar zuwa wadata ba za su canza ba. Kagame, wadda aka zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa karon farko a shekara ta 2000, ya fuskanci wasu 'yan takara biyu, ciki har da ɗan takarar jam'iyyar wato Democrat wato Green Frank Habineza, ɗan takara mai zaman kansa, sai kuma Philippe Mpayimana. Habineza dai ya zo na biyu ne da kashi wato kashi 53 Na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Fayama ya samu kashi wato 0.33. Wannan shine dai karo na biyu da Fayama, ɗan jarida da ya koma siyasa, wadda aka wallafa manufofinsa na bunƙasa noma, sufuri, wato kamun kifi da sauran masana'antu a jaridu sama da 50, ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Habineza, wadda shi ma ya fafata daga Kagame a zaɓen da ya gabata, ya shaidawa manema labarai cewa ya ki sake shiga takarar ne a bana saboda shugaba bai iya ci ya daɗe a kai karagar mulki, kuma lokaci ya yi da zai sake alƙiblar ƙasar. An hana wasu 'yan takara da dama, ciki har da wasu daga cikin wato masu sukar Kagame, tsayawa takarar shugabancin ƙasar. Kimanin mutane miliyan 9 ne dai daga cikin al'ummar Rwanda miliyan 14 aka yi wa rijista don kada ƙuri'u, wato ƙarin mutane miliyan 2 daga zaɓen da ya gabata, a cewar hukumar zaɓen ƙasar. Shugaban hukumar zaɓen, wato Oda Gasinzigwa, ta bayyana cewa sama da masu sa ido na ƙasa da ƙasa 300 ne suka shiga ƙasar Rwanda, tare da masu sa ido na cikin gida kusan mutum 700. Ɗaya daga cikin dalilai da Kagame mai shekaru 66 ya kai ga nasara, a cewar masu sukan shi, shine ya yi mulkin kama karya da kuma wato murƙushe 'yan adawa. Sai dai wani wato dalili kuma, in ji wato manazarta, shine ƙoƙari na jagorantar ƙasar da ke gabashin Afirka wajen samun zaman lafiya a cikin gida tun bayan kisan kiyashin da aka yi a shekarar 1994, lokacin da 'yan Hutu, wato masu tsatsauran ra'ayi, suka wato kashe kimanin 'yan wato 'yan ƙabilar Tutsi da masu wato matsakaicin ra'ayi 800,000. Wani alkalin kotun tarayya a jihar Florida ya kori karar da aka shigar da tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump kan mallakar wasu takardar ɗauke da bayanan sirrin ƙasa. Alkalin ya kori karar ne bayan ramuwar da aka nuna wato kan yadda aka nada mai shigar da kara kan wato shari'ar. Lauyan Trump dai sun yi korafin cewa ba a bi ka'ida ba wajen nada lauya Jack Smith, kana ba a bi doka ba wajen kuɗaɗen da ma'aikatar wato shak take ba ofishinsa. A ranar Litinin dai kotun ta yi fatali da karar. Wani mai magana da yawun Smith da lauyan Trump sun ki cewa uffan bayan da aka aika musu da saƙon text, a cewar kamfanin dillancin labarai na AP. Wannan mataki da kotun ta ɗauka na zuwa ne yayin da jam'iyyar adawa ta Republican ta fara babban taron ta a Milwaukee da ke jihar wato Wisconsin. Taron na gudana ne kwana 2 bayan da aka yi yunkurin halaka shi, inda wani ɗan bindiga ya harbe shi a Pennsylvania. Trump da yana cikin ƙoshin lafiya, amma ya ji wato rauni a kunninsa. Jami'an tsaro sun wato harbe ɗan bindigar har lahira, wadda ya kashe mutum ɗaya ya kuma jikkata wani a lokacin harbin. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena wato Baerbock tana fara ziyarar aiki a ƙasashen Senegal da kuma Cote d'Ivoire da ke yankin Afirka ta Yamma a wani matakin ƙarfafa tsaro da haɗin kai. Ministar harkokin wajen Jamus dai, wato Annalena Baerbock, a wannan Litinin ɗin dai tana fara ziyarar zuwa wasu ƙasashen yankin yammacin Afirka da suka haɗar da Senegal, Cote d'Ivoire, da nufin ƙarfafa hulɗa da kuma gami da kare ci gaba da samun tashe-tashen hankula a yankin Sahel na Afirka. Gabanin fara ziyarar dai, ministan ta ce ƙarin samun ƙasashe ƙarƙashin rikice-rikicen a yankin zai ƙara tabbatar da lamura, kuma tana fata nan da shugabannin ƙasar Senegal mai shiga tsakanin ƙasashen Afirka ta Yamma da waɗanda suka samu saɓani, hakan zai iya kyautata yanayin da ake ciki. Ƙasashen da Senegal da Cote d'Ivoire dai, inda ministan harkokin wajen ta Jamus wato Baerbock za ta kai ziyara, suna cikin ƙasashen da ke ƙarƙashin tsarin mulki wato na farar hula. Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya zaɓi Sanata James David Vance na jihar wato Ohio a matsayin mataimakinsa a takarar shugabancin ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Republican, kamar yadda AP ya rawaito. A jiya Litinin dai Trump mai shekaru 78 ya zaɓi Vance mai shekaru 39 a matsayin abokin tafiyarsa a zaɓen shekarar 2024 wadda za a yi ranar 5 ga watan Nuwamba. Baya ga shi Vance dai, a baya an bayyana mutum biyu da ake tunani Trump zai ɗauka kan ciki har da Sanata Marco Rubio na jihar Florida da gwamnan jihar North wato Dakota Don Broncos. Trump da ya sanar da zaɓinsa ne daga jim kaɗan a naɗa wato Trump da ya sanar da zaɓinsa da aka jima ana dako ne a babban taron jam'iyyar Republican na ƙasa da aka fara wato Milwaukee da ke jihar Wisconsin. Gangamin na 'yan Republican na zuwa ne kwanaki 2 bayan da Trump ya tsallake rijiya da baya, inda wani ɗan bindiga ya yi yunƙurin halaka shi yayin gangamin yaƙin neman zaɓe a Pennsylvania a ranar Asabar. An haifi Bass ne dai a garin Middletown da ke jihar Ohio a ranar 2 ga watan Agustan 1984. Ya kammala karatun lauyansa a makarantar koyon aikin lauya ta Yale, ya kuma taɓa aiki da rundunar sojan Amurka bayan da ya kammala karatunsa na sakandare. An fara zaɓen Vance ne a matsayin sanata ne a shekarar 2022 bayan da ya doke abokin hamayyarsa na jam'iyyar Democrat Ryan. Hukumomin tsaro a Sudan sun baiwa 'yan ƙasashen waje da ke ƙasar wa'adin makonni 2 su fice daga birnin Khartoum da ke kewaye. A wata sanarwar da hukumomin tsaron suka fitar, sun ce an ɗauki matakin ne domin kare lafiyar bakin, la'akari da yadda ake ci gaba da gwabza ƙazamin rikicin sojojin ƙasar da dakarun SRF. A cewar su dai, rayukan fararen hula, musamman 'yan wasu ƙasashe, na cikin haɗari, ganin yadda dakarun kai ɗaukin gaggawa na SRF ke ci gaba da kai hare a sassan ƙasar. A baya-baya bayan nan dai hukumomin ƙasar ne dai suka yi nasarar kama baƙi 150 da ba su da takardar izinin zama a Sudan ɗin. Wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a baya-bayan nan dai ya ce ƙazamin rikici da aka kwashe fiye da shekara guda ana gwabzawa ya tilastawa kusan mutane miliyan 10 tserewa daga muhallinsu, yayin da mafi yawan al'ummar ƙasar ke fuskantar barazanar fadawa cikin matsananciyar yunwa da wahala da talauci da fatara. A nan kuwa ƙasar Malawi ta sanar da cewa ta kawo ƙarshen ɓarkewar cutar kwalara mafi muni a ƙasar. Cutar ta kashe kusan mutane 2,000 tun bayan bullarta a watan Maris ɗin shekarar 2022. A cikin wata sanarwar da ta fitar a jiya Litinin, ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce ƙasar bata samu wadda ya kamu da cutar ba ko kuma wadda ya mutu a dalilinta cikin makonni 4 da suka gabata a cibiyoyin kiwon lafiya guda 26 daga cikin 29 da ƙasar ke da su. Sai dai wasu masana kiwon lafiya sun ce cutar na iya sake barkewa idan ƙasar ta gaza magance matsalolin tsaftar muhalli yake haddasa cutar. Shugaban Malawi Lazarus Chakwera ya ƙaddamar da gangamin don kawo ƙarshen wato barkewar cutar kwalara a watan Fabrairun bana. A watan Fabrairun bara, ma'aikatar lafiya ta ƙasar da ta ce a cikin sanarwar da ta fitar ta jiya Litinin, mutane 56,376 ne suka kamu da cutar kwalara a Malawi, sannan kwalaran kuma a Malawi, sannan mutane 1,772 ne suka mutu tun daga watan Maris ɗin shekarar 2022. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote Aliko Dangote ya bayyana cewa a yanzu Najeriya kashi 7.2 ne take da shi na hannun jari a matatar manta Dangote, ba kamar yadda a farko a kasancewa kashi 20 ne take da shi ba. Dangote ya bayyana haka ne a ranar Lahadi a jihar Legas lokacin da yake zagayen gani da ido tare da manema labaru a matatar. Ya ce hana NNPCL kashi 20 bisa wato 100 ne saboda ya kasa biyan wato kuɗaɗen mallakar sauran hannayen jarin na kashi 12.88 har wucewan watan Yunin da aka wato rattaba ka'ida. Da farko dai gaskiya yarjejeniyar ita ce dai an baiwa NNPCL kashi 20 bisa 100 na hannun jari a matatar Dangote, amma sai aka kasa biyan kuɗin har ƙarshen shekarar da ta gabata, inda suka ƙara wasu wa'adi har zuwa wato ƙarshen watan Yuni shekarar 2024, amma aka kasa biya. Sun dai biya kashi 7.2 tun farko kaɗai. Saboda haka NNPC ko kuma na ce wato a gwamnatin tarayya kashi 7.2 ne bisa 100 ne kaɗai hannun jarinta a matatar man Dangote, ba kashi 20 ba bisa 100 a cewar Dangote. Lalle haka ne, kashi 7.2 ne Najeriya ke da ita a ba kaso 22 ba kamar yadda NNPC suke bayyanawa.
Matatar Dangote dai ta shirya fara sayar da fetur da wato gadan-gadan ga manyan dillalan fetur a cikin watan Agusta. Hakanan ya biyo bayan samun sasancin da aka yi tsakanin manyan jami'an masana'antar da gwamnatin da tarayya da kuma manyan dillalan fetur. Wannan saɓani da aka samu ne a baya-baya haifar da wato tsaiko da jinkirin sayar da fetur ɗin. Matatar man Dangote ta fara tace mai cikin wato watan Janairu, inda ta fara tace diesel da kuma man jiragen sama, inda aka shafe shekaru 10 ana aikin gina masana'antar kafin a kammala, inda aka kashe wato kusan dala biliyan 19 wajen aikin kafa matatar wadda duk Afirka babu kamar ta. Kwamitin Majalisar Wakilan Tarayya dai akan wato sha'anin albarkatun ƙasa ya sanar da cewa Najeriya na asarar akalla dala biliyan wato 9 a duk shekara daga ayyukan masu haƙar ma'adinai ba bisa izini ba. Shugaban kwamitin, Honorable Jonathan Bafemini, ya tabbatar da hakan a jiya Litinin 15 ga watan Yuli yayin zaman bincike da kwamitin ya gudanar a birnin tarayya Abuja, inda ya ce kuɗin kawai dai da ake shiga aljihun gwamnati baya wuce kaso 3 na haraji da wasu kalilan ɗin kamfanonin haƙar ma'adinai da ke da lasisi ke biya. Shugaban kwamitin ya bayyana cewa Majalisar Dokoki ta ƙasa ta damu matuƙa a game da irin wannan asara da gwamnati ke yi. A yayin zamanta na jiyan dai, kwamitin ya gayyato babban hafsan tsaro wato Kanar Janar Christopher Musa, wadda ya samu wakilcin Air Vice Marshal wato Nnaemeka Ilo, wadda ya shaidawa 'yan kwamitin cewa zuwa yanzu dai dakarun sojin ƙasar sun samu nasarar kame mutane 387 da suke da alaka da masu aikin haƙar ma'adinai ta haramtacciyar hanya. Sai dai ya ce aikin daƙile ayyukan masu haƙar ma'adinai ba bisa izini ba aiki ne da yake buƙatar raba shi ga dukkanin ɓangarorin gwamnati. A nan kuwa, shugaban Bankin Raya Ƙasashen Afirka, Dr. Akinwumi Adesina, ya gargaɗi hukumomin Najeriya kan matakin da suka ɗauka na bari a riƙa shiga da abincin ƙasar daga ƙasashen ƙetare. A cewar Adesina, wannan mataki zai wato kassara fannin nomar ƙasar. Adesina na magana ne a wani taro da wato Majami'ar Anglican ta shirya a nan birnin tarayya Abuja, kamar yadda shafin sa na X na Bankin Raya Ƙasashen Afirka AfDB ya bayyana a jiya a ranar Litinin. Taken taron shine da ya tabbatar da samar da abinci da kuɗaɗen shiga a nahiyar Afirka, rawar da mujami'a za ta taka. Shugaban bankin na wato AfDB dai ya kara da cewa babu yadda za a yi a daidaita farashin kayan abinci ta hanyar shiga da abinci wato cikin Najeriya. Ya ce kamata ya riƙa samar da ƙarin abinci don daidaita farashi da kuma samar da abinci da takaita wato canza kuɗaɗen ƙetare, wadda hakan zai sa naira ta samu daidaito. A farkon watan Yulin nan dai ministan noman Najeriya Abubakar Kyari ya ce gwamnatin tarayya za ta cire kuɗaɗen haraji wajen shiga da masara, alkama da wasu nau'ukan hatsi tsawon kwanaki 150. Sai dai Adesina ya ce wajibi ne ƙasa ta san yadda za ta iya ciyar da wato kanta ba tare da ta dogara da wata ƙasa ba idan har tana so ta yi tunƙahun zaman ƙasa mai cin gashin kanta. Gwamnatin jihar Jigawa wato ta ƙaddamar da shirin tallafawa ma'aikata a ɓangaren noma. Shirin ya tanadi baiwa ma'aikatar gwamnatin bashi ta yadda za su iya bayar da wasu gudumawar wajen noma wasu zababbun amfanin gona. Shirin bayar da bashin zai samar da wato tallafin kayan aikin gona da kuɗin aiki don noma amfanin gona kamar shinkafa da riɗi da gero da kuma dawa, inda ake fatan ma'aikatan za su biya bashin bayan kammala girbi. Hukumomin jihar dai sun ce sun bullo da shirin ne la'akari da halin matsi da kuma tsadar rayuwa, ta yadda hakan zai baiwa ma'aikatar damar noma abin da za su ci da kuma samun kuɗi. Shugaban ma'aikatar wato Muhammad Kadira Kacirere shine shugaban kwamitin da ke kula da shirin bayar da wato bashin, kuma ya ce sun buɗe wani shafi na intanet inda ma'aikaci zai yi rijista nan take. Gwamnatin tarayya ta ba da tabbacin cewa ana ƙoƙarin shawo kan matsalar wato ƙarancin abinci, kuma nan ba da jimawa ba farashin kayan masarufi zai sauko. Alƙaluman baya-bayan nan dai na daga ofishin ƙididdiga na ƙasa sun nuni da cewa hauhawar farashin ta zarta kaso 40 cikin 100 a 'yan watannin baya, abin da ya sanya farashin kayan masarufi ya fi ƙarfin miliyoyin 'yan Najeriya. Sai dai ƙaramin ministan aikin gona Aliyu Abdullahi Ya ce dimbin tsare-tsare da gwamnatin tarayya ta bijiro da su za su sassauta farashin kayan masarufin. Ya bayyana a cikin shirin hantsi na wato tashar talabijin ta na jiya Litinin, inda ya ce za a yi wato ginda tsare-tsare da aka bijiro da su domin sassauta yanayin. A cewar Abdullahi, harkar noma abu ne da yake da lokaci. A halin yanzu dai ana ta aikin gona a cikin damina muke, kuma idan aka kalli gonaki za ga ana ta aikin noma, shuke-shuke, ba za su zo abinci ba. Ministan ya ce a baya ga ƙasar nan dai ta dogara ne akan noma da a damina, sai dai ya sanar da cewa ma'aikatarsa na ƙoƙarin shawo kan matsalar idan ya ce sun gano wato cewa tsawon shekaru ba sa ɗaukar rani da wasa noman rani da muhimmanci. Hukumar kula da inganci da magunguna ta ƙasa wato NAFDAC ta rufe shaguna sama da 100 a babban kasuwan Obete da ke jihar Enugu. Kasuwar Obete dai yana daga cikin manyan kasuwannin da ke jihar Enugu. Shugaban hukumar wato Matis Iyomede ya ce hukumar ta rufe waɗannan shaguna ne bayan taka masu suna haɗa jabun lemun zaƙi da barasa. Iyomede, wadda shi ƙwararre ne wajen wato fannin magunguna, ya ce jami'an hukumar dai sun rufe shagunan ne bayan ziyarar bazata da suka kai kasuwar a farkon wannan makon. Ya ce idan suka kammala bincike za su kai mutanen da suka kama kotu domin a yanke musu hukunci bisa ga abin da suka aikata. Iluwa Mode ya ce hukumar ta yi haka ne domin daƙile lafiya wato kiyaye lafiyar mutanen jihar. Ya ce sun gudanar da wannan aiki tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na 'yan sanda, SSS da kuma sojoji. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai ɓangaren nishaɗi. An naɗa shahararren ɗan TikTok Alhaji Umar Ɗankawu, wadda aka fi sani da Umar Bush, a matsayin mai ba da shawara a fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Tuni dai Umar Bush ya karɓi takardarsa ta fara aiki, wadda ta bayyana cewa ayyukansa sun danganci hulɗa da jama'a da kuma yada ayyukan ofishin mai gidansa. An naɗa Umar Bush ne a ƙarƙashin ofishin babban mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin nakasassu da samun dama ta bai ɗaya. Umar Bush dai, wadda ɗan jihar Kano ne, ya shahara ne dai a TikTok, inda yake fitowa a fusace a kowane lokaci. Akasarin bidiyonsa dai a TikTok na rikice-rikice ne a tsakaninsa da wani abokinsa mai suna Sadiq. Rikicin nasu dai na ɗaya daga ci yaƙi cinyewa ya yi silar ganawar Bush da Sadiq da fitattun mutane da manyan attajirai a ƙasar nan. A baya-bayan nan dai fitattun 'yan TikTok da sauransu dai daga kudancin Najeriya sun fara kulla alaƙa tare da yin bidiyo da Umar Bush, lamarin da ya kai ga ya fara samun tallace-tallace daga kamfanonin haɗin da gayyatar liyafa daga masu ido da kwalle. A makon jiya ne dai aka ga Umar Bush da Sadiq a fadar shugaban ƙasar wato tarayyar Najeriya. A nan kuwa masu nazari ne da bincike suka yi ƙoƙarin gano menene wace gaba yake faruwa a tsakanin Wizkid da Davido. Biyu dai daga cikin jigajigan mawakan Najeriya sun mamaye zantuka a shafukan sada zumunta bayan cacar baki ta kaure a tsakaninsu a kwanakin baya. Manyan mawakan biyu dai na da miliyoyin mabiya a faɗin duniya, kuma dama an daɗe ana kallon su a matsayin waɗanda ba sa ga maciji da juna. Yawanci masu son waƙoƙinsu a Najeriya na alakanta kansu da ko dai goyon bayan Davido ko kuma Wizkid. A ranar wato wata ranar Litinin da daddare da cacar baki ta taure tsakanin wato mawaƙin bayan da wasu masu amfani da shafukan sada zumunta suka buƙaci Wizkid da ya saki sabuwar waƙansa. Ko a kwanakin baya dai daga nan ne dai Wizkid ya mayar da martani ta hanyar wallafa wani bidiyon da aka yaɗawa a baya, inda a cikin bidiyon aka nuna wani wato mutum ya durƙusa yana neman alfarma daga wurin wani da ba a san ko wane ne ba. Wizkid yake ce idan masoyansa za su iya roƙon shi kamar yadda mutumin nan ke roƙo a cikin bidiyon, to zai saki sabuwar waƙan nan kai tsaye. A baya dai masu amfani da shafukan na sada zumunta sun yi zargin cewa Davido ne mutumin da aka gani yana roƙon alfarma a cikin bidiyon. Sai dai Davido ɗin bai ce komai ba game da wannan zargi da aka yi masa a can baya. Da yammacin Litinin dai Davido ya mayar wa Wizkid martani, inda ya ce ba zai ɓata lokacinsa ba kan wanda tauraruwarsa ta dushashe bayan an yi ƙoƙarin farfaɗo da ita a 'yan shekarun da suka gabata. Wannan lamari dai ya sanya mutane na ta tofa albarkacin bakinsu a shafukan sada zumunta a tun wancan lokaci.
Yanzu haka dai magoya bayan mawaƙa biyu na ci gaba da musayan kalamai domin kare gwarazan nasu. Ana ganin cewa daidai wato Davido na daidai da Wizkid su ne mawaƙa biyu mafi shahara a nahiyar Afirka. Dukkaninsu sun lashe lambobin yabo na bajinta a ɓangaren waƙa, kuma sun yi haɗaka da shahararrun mawaƙan duniya kamar wato Drake da kuma Chris Brown da kuma Nicki Minaj. Masu kallon mu, labaran duniya kenan ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran wasanni. Kaftin ɗin tawagar Ingila Harry Kane ya karɓi kyautar takalmin zinare a gasar Euron shekarar 2024 tare da 'yan wasa biyar a matakin waɗanda ke kan gaba a cin ƙwallaye. Sauran da suka karɓi kyautar sun haɗar da ɗan wasan Spaniya Dani Olmo da na Georgia wato Georges Mikautadze da na Netherlands Cody Gakpo da na Slovakia wato Evan Sharan da kuma na Jamus Jamal Musiala. Kane da Olmo sun buga wasan ƙarshe na ranar Lahadi a birnin Berlin, amma ba wadda ya zura ƙwallo a karawar da Spaniya ta doke Ingila da ci 2-1. A baya-bayan nan dai akan takance gwarzon ne idan aka duba yawan ƙwallon da ya ci da waɗanda ya bayar aka zura a raga. Amma gasar Euro shekarar 2024, UEFA ta ce da yawan cin ƙwallaye ya za ta yi amfani. Kane dai mai taka leda a Bayern Munich mai shekaru 30 ya ci Denmark da Slovakia da kuma Netherlands a gasar Euro shekarar 2024. Kane shine ya lashe kyautar takalmin zinari a gasar Bundesliga ta Jamus da ta wuce, wadda ya zura ƙwallaye 36. Tsohon dan wasan Tottenham shine kan gaba a yawan ciwa tawagar Ingila ƙwallaye a tarihi, kuma shine ya lashe kyautar kofin duniya a shekarar 2018 wanda ya zura shida a raga. Dan wasan Sipaniya da Manchester City Rodri shine ya lashe kyautar fitaccen dan ƙwallo a gasar Eurofan shekarar 2024. Haka kuma Lamine Yamal na Spaniya da Barcelona shine matashin dan wasan gasar cin kofin nahiyar Turai ta bana. A nan kuwa matashin dan wasan ƙwallon ƙafa na club ɗin wato Athletic Bilbao na ƙasar Spaniya Nico Williams Jr. yana ci gaba da murnar lashe kyautar gwarzon dan wasa a gasar cin kofin nahiyar Turai da aka kammala ta a shekarar 2024 a birnin Berlin na ƙasar Jamus. Williams Jr., wadda iyayensa 'yan asalin ƙasar wato Ghana ne, ya fito a matsayin dan wasan tsakiya a tawagar Spaniya da ta yi nasara a wasan da ta kayar da Ingila a filin wasa na Olympics a Berlin. A halin yanzu dai ba san gagarumin abin da suka yi ba. Burin kowane dan wasan ƙwallo shine kafa tarihi a irin wannan a rayuwarsa. Wannan kyauta ya sadaukar da shi ga duk wanda ya wato ya yarda da shi tun daga farko. Ya yi farin ciki sosai saboda sun kafa tarihi, in ji Williams jim kaɗan bayan karɓar kyautar. Williams ne da ya zura ƙwallo na farko a wasan wato cikin mintuna 47 da fara wasa, bayan da ya mallamin dan wato asalin wato Equatorial Guinea da Morocco ya taimaka. Ingilan dai ta yi cancaras ne dai bayan da Cole Palmer ya buga ƙwallo a wajen raga a mintuna 77, wato mintuna 73 da wasan. Daga ƙarshe dai da Mikel Oyarzabal ne ya ci wato Spaniya wasa minti na 86. Da yake magana da wasan kafin wato kula da fasaha na UEFA wadda ke da alhakin yanke hukunci kan wadda ya zai karɓi kyautar a wasan, ya ce ya kasance dan wasa mai zazzafar fafatawa tare da kare gidansa. Ya rufe Cucurella da kuma ya koma tsakiyar fili inda ya wato ya haɗu da Dani Olmo ya zura ƙwallon farko, sannan ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa mafi fafatawa a filin wasan. 'Yan wasan Sifaniya dai da masu gudanar da kuma magoya bayanta za su yi murnar samun nasarar lashe kofin Turai karo na huɗu a tsawon yayin da har yanzu Ingila ke ci gaba da neman damar lashe kofin Turai na farko. A nan kuwa kocin tawagar ƙwallon kafa ta Ingila Gareth Southgate ya ajiye aikinsa bayan jagorantar tawagar zuwa wasan ƙarshe na gasar ƙasashen Turai karo na biyu a jere. Tawagar ta Three Lions ta sha kashi ne a hannun Spaniya da ci 2-1 a wasan ƙarshe da suka buga a ranar Lahadi, da kuma wadda Italiya ta doke su a bugun fenalti shekara 3 da suka gabata. A ƙarshen shekarar nan ne dai kwantiragin kocin mai shekaru 53 zai ƙare, inda ya ja ragamar gasar tasa ta wato ta haihuwar wasa ta wato 102 cikin shekara 8.
Tun daga 1966 ne da kociyar Ingilansa wato Aaron Ramsey ya ɗauki kofin duniya, babu wani kocin tawagar ta maza daga ƙungiyar wasan ƙarshe a wata babbar gasa sai Southgate, wato ya kai Ingila manyan gasa huɗu, ya kuma kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar kofin duniya a shekarar 2018 da kuma na kusa da dab da na ƙarshe a shekarar 2022. An matsa masa lamba a wannan gasar yayin da wasu magoya baya da dama suka yi wato amanar bai samu 'yan wasan gaba isassu ba da zai wato tunkari gasar da su. Wasu magoya bayan Ingila sun riƙa jifansa da kofin roba bayan wato an tashi wato babu ci a tsakani da suka tashi a wasan da suka yi ta wato Slovakia, wanda ya ba su damar tsallakawa zagayen 'yan 16. Sai dai daga baya sun dawo daga wato sun dawo goyon bayansa ne lokacin da tawagar ta kai wasan ƙarshe. Dan wasan tseren keke na ƙasar Eritrea Biniam Girmay ya kafa tarihi a nasarar da ya samu a gasar Tour de France na mataki na 12 a bana. Girmay ɗan asalin ƙasar Eritrea ya zama baƙar fata na farko da ya taɓa lashe gasar Tour de France, inda ya samu nasarar farko a mataki na uku a wasan a ranar 1 ga watan Yulin bana, kana ya yi nasara a mataki na takwas. Dan wasan mai shekaru 24 ya doke Wout van Aert na Belgium a tseren kilomita 40 na ƙarshe a Venelvorsor, inda ya tabbatar da kansa a matsayin wadda ya fi gudu a gasar tseren keke na shekarar 2024. A yanzu dai Girma yana riƙe da kambunsa na jagoranci a ƙasar Green Jersey da maki 111, inda ya sha gaban wadda yake biye masa Joseph Phelps daga Belgium. Wasannin baya-bayan nan dai amma an sauya a bana kuma yana iya samun nasara a cewar Girmin. An gudanar da tseren ne da Tour de France Stage 3 wato 13 ce a ranar Juma'a, wacce ake tafiyar kilomita wato 165.5 daga Ajin zuwa Pau. A nan kuwa Thomas Muller ya sanar da yin ritaya daga bugawa tawagar Jamus tamola bayan kammala gasar cin kofin nahiyar Turai ta Europar shekarar 2024. Ya rataye takalmansa ne bayan wasa 131 da ya ci ƙwallaye 45 a tawagar Jamus, wadda Spaniya ta fitar da ita a gasar Euron shekarar 2024, duk da ita ta karɓi bakoncin wasannin. Mai taka leda a Bayern Munich shine na uku a 'yan kwanakin Jamus wasanni bayan Miroslav Klose mai 137 da kuma Lothar Matthaus mai 150. Muller ya fara buga Jamus wasan sada zumunta ne da Argentina a shekarar 2010, wadda ya yi wa tawagar gasar cin kofin duniya a shekarar da cin ƙwallo biyar da ya lashe kyautar takalmin zinari a gasar. Yin ritaya da Muller ya yi na nufin kocin wato Julian Nagelsmann sannan ya rasa fitattun 'yan wasa a tawagar baya, domin Toni Kroos shi ma ya daina buga ta mola a Jamus da ƙungiyar. Haka kuma ana tantama kan makomar mai tsaron raga wato Manuel Neuer mai shekara 38, wadda shine na biyar a yawan bugawa Jamus ta mola mai wasa 124. Spaniya ce dai ta fitar da Jamus a zagayen da ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Turai ta Europar shekara 2024. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniyan kenan, amma kafin yi ban kwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. Tun farkon labaran da ya kunji cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai sake ganawa da 'yan kwadago kan ƙarin albashi a ranar Alhamis mai zuwa. Da muka leka jihar Kano kuwa, kun ji cewa kotu ta tabbatar da naɗin Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano. Hakanan kun ji cewa an yi kira ga gwamnatoci cewa su inganta walwalan malamai. A wani labarin kuwa kun ji cewa 'yan bindiga sun kashe mutane huɗu sun kuma sace mutane 150 a jihar Zamfara. Da muka leka ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji labarin da yake cewa kotu ta kori ƙarar da aka shigar da Trump kan wato ɓoye bayanan sirri. A ɓangaren kasuwanci kuwa kun ji cewa an soki matakin da Najeriya ta ɗauka na shigo da abinci wato a ƙasar nan. A ɓangaren nishaɗi kuwa kun ji cewa Umar Bush ya samu mukami a fadar shugaban ƙasa.
A ɓangaren wasanni kuwa, an raba takalmin zinare shida a gasar Europar shekarar 2024. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan abin da ya samu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fatah Sanan na fassara na kuma karanto, sai mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Umar Muhammad Gombe, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu. Amin.